Bismillahir Rahmanir Rahim. Baby, kashi na shida. Amma Sana, me zai hana ke ki masa magana da kanki? Na san wallahi zai saurare ki. Zaɓa baki dai ta ce, ke yanzu fa ba ma magana da shi. Cikin rashin fahimta Afra ta ce, ke kamar yaya? Ban fahimce ki ba. Sana ta ɗaga kafaɗa, yanda dai kunnuwanki suka ji haka ɗin ne. Duk da haka bata yadda ba, tana dariyar renin hankali ce, ke kin ga, bari na miki gwari gwari, baby fa nake nufi. Eh, shi ɗin dai, Sana ta faɗa tana mai da duban ta kan Amra. Ita dai Amra bata ce musu komai ba, kawai sauraron su take yi. Fitowar su kenan daga BUK, sun gama registration, sai dai a wannan karan course ɗin su ya bambanta, kowace da wanda za ta yi. Ya Imam ne ya kawo su, abin mamaki har yanzu yana nan bai tafi ba. Ita mamaki ma yake bata, duk aikin da yake da shi sai ya ta jiran su. Ba ɓata lokaci suka shige motar kamar ko da yaushe, ita ce a gaban motar, ya ja motar suka fara tafiya. Tafiyar kurame suke so su fara kafin ya fara jan su da fira jefi jefi Sana kan sako baki idan zancen ya shafe ta. Har ga Allah kunyarsa take ji, da wani ido za ta kalle shi bayan tarin halaccinsa a gare ta ta ce akwai wanda take so? San ba ta san yadda za ta yi ba. Daidai sanda suka shiga gidan motar Sauban, daidai lokacin da suka shiga gidan motar Sauban, ita ma ta shigo gidan. Suna fitowa shi ma ya fito, hannunsa riƙe da sit, sannan ga alamar gajiya a tattare da shi. Sai da suka gaisa da Imam duk suka wuce part ɗinsu kafin ya ƙaraso kun Sana. Kyakkyawa ta, wai me yake haɗa ku da Imam ne? Dagowa ta ta kalle shi. Kai ya Sauban, school fa kawai ya kai mu muka yi registration. Oh, har na ji zuciyata tana farfarfar, ya faɗa yana dariya. Ita ma dariyar ta kafin ta ce, ya Sauban, yanzu fa duk ka gaji, don Allah ka je ka huta, ma yi waya anjima. Da to, ya amsa mata yana ɗorawa da faɗin, ni fa da ce min ya Sauban ɗin nan da kike, ki ce min Sauban, su Amra su ce min Sauban, su Daɗi ma su ce min Sauban, su bai karasa ba ta katse shi tana dariya. Kai ya Sauban, wannan lissafi haka? Eh to ai dole ne, dole ni dai don Allah. Bin ta da kallo har ta shirya part ɗinsu, shi kuma ya juya zuwa part ɗin mazan gidan. A falo ya tadda shi zaune yana karatun Kur'ani cikin Suratul Yusuf, amma ƙarshe. Bai daɗe da shiga bai idar da karatun. Zufewa Sauban ya kan kujera yana faɗin, man soyayya akwai daɗi. Ina faɗa maka ma, especially in ka samu mai son ka, abin ba a magana. Bai ce masa komai bai tashi ya bar shi a wajen nan, ba shakka in ya ci gaba da zama komai zai iya faruwa. Bin sa Sauban yayi da kallo yana taɓa baki. A haka zaka cire cikin, a haka za ka ƙare cikin takaici in dai ba za ka cire wannan girman kan ba ka fara soyayya. Satukan da suka biyo baya suka ƙarasa abubuwa da za su yi a makaranta har suka fara zuwa cikin ikon Allah da yardarsa. Kowace ta fara shiga class ɗinta har sun kusa cinye wata ɗaya. Shigar ta ajin kenan ta zauna tana kallon wadda suke yawan zama a kusa, Fatima Bashir, tana fara fata iri-iri na ta ji jiya an yi attendance dan bata shigo school ɗin ba. Sai da suka gaisa kafin ta ce, Fatima, don Allah jiya an yi attendance? Eh ya, eh wallahi wani sabon malami ne ya fara shigowa fa, zai riƙe wa Dr. Khalil, kin san yayi tafiya, in ji Fatima. Ya salam, ta faɗa tana dafa kanta. Fatima ta ce, kuma wallahi jiya na so yi miki amma babu dama saboda malamin akwai tsare gida. Eh ya, ba komai Fatima, na gode sosai. Arab Arab ta ji Fatima na faɗa. Bayan ta faɗa dogon tunani ta ɗago tana kallon ta. Fatima ta ce, kin ga malamin da nake faɗa miki, gashi nan shine zai shigo yanzu. Kallon inda take nuna mata ta yi amma bata shigo bata hango shi ba. Haka ne ya sanya ta faɗi, bari in ya shigo sai na je na same shi, ko zai gyara min in ji in ya ji ban da lafiya. To Allah ya sa, in ji Fatima. Amma fa guy ɗin ya haɗu wallahi, ni sai nake ga kamar yau ma ya fi kyau ko. Ta jiyo wata daga baya tana faɗa. Sai ta ci Fatima Bashir ta amshe da faɗin, bari kai wallahi guy ɗin ya haɗu, gashi da gani baya ɗaukar raini. Wani dogon tsaki ta ja gaba ɗaya sai ta ji sun ba ta haushi. Ya matsayinsu na mata za su zauna suna yaban wani namiji? Wannan wani irin zub da mutunci ne? Bata iya tunaninta ba ta ji ajin ya ɗauki shiru. Hakan ne ya alamta mata cewa malamin ya shigo. A hankali ta ɗago daga kwanciyar da ta yi ta mai da hankalinta gaba. Rinsa idon ta yi tana so ta tabbatar mafarki take ko gaske. Baby, ta furta akan labbanta. Bai ɗauki 5 minutes ba ya fara lectures ɗin cikin ƙwarewa da iyawa. Kai ba za ka ce ba malami ba ne, ba malami ba ne, kawai riƙewa yayi na wucin gadi. Bayani yake yi amma ba fahimtar sa take ba, kawai kallon sa take, ta kasa gasgatawa. To me ya kawo baby nan? Bata samu damar amsar tambayar ta ba ta ji wata tambayar da yayi ta zuwa ga 'yan aji gaba ɗaya. Cikin Turanci ya ce, duk wanda bai yi attendance ɗin jiya ba ina son ganin shi a nan. Ai bata san sanda ta fara kallon 'yan ajin ba, sai dai ga mamakin ta babu wanda ya tashi. Kenan suna nufin dukkansu sun samu attendance ɗin, ita kaɗai ce bata samu ba. "Don't allow me to repeat it again," ta ji ya faɗa.
Ba shiri ta miƙe tana takawa a hankali kamar mai tsoron ƙasa. Sai dai ai ta ji gaba ɗaya a tsarge take, don ko ba a faɗa ba ta san idon 'yan ajin duk akan ta yake. Da sassarfa ta ƙarasa wajen nasa, sai a lokacin ya ɗago ya kalle ta. Ta yi matuƙar kyau cikin shigar abaya kamar yadda ta saba. Yanda ya ga ta masa kyau har yake son kallon ta, shakka babu su ma 'yan ajin kallon ta suke. Gaba ɗaya wani takaici ya kama shi, lokaci guda fuskarsa ta canza yanayi. "Ya sunanki?" ya tambaya yana ɗauke kai. Muryar ta har rawa take ta ce, "Sun Sana Alkasim Arab." Bai ce komai ba illa rubutu da ya a wata 'yar takarda ya mika mata. "You should submit it tomorrow." Karɓa tai tana sake kallon sa, sai dai shi kuma bai sake kallon ta ba, ya ɗauki abubuwan da ya shigo da shi ya fice. A hankali ta tingi takowa kamar mai tafiya a iska ta koma wajenta ta zauna. Takaici, haushi, bakin ciki kamar su kashe ta. Wai shin baby me yake damun sani? Anya ba a musanta mata shi ba? Wajen ƙarfe 3 ta dawo gida, ranta gaba ɗaya a cinkushe ki. Tana shiga ko ta sa'a mama na zaune kan kujera tana kallon ta. Tana kallon ta karasa ta fada kan cinyar tana sakin kuka. "Subhanallahi, ya salam Sana, me ya faru haka yake kuka? Tashi maza ki faɗa min," mama ta faɗa hankalinta a tashe ganin yar lelanta tana kuka. Sai ta mai isarta dan kanta sannan ta ce, "Mama, kaina ke ciwo kamar zai cire." Wata doguwar ajiyar zuciya mama ta ja tana hamdala a ranta tana sannan ta yi murmushi. "Sana, Sana, yanzu ke kam ciwon kai kike wa kuka?" "Mama, sosai fa yake min ciwon." "To yanzu dai je ki wanka, ki sallah, ki ci abinci, sai ki sha magani. Daɗin ku baya nan, amma na san Imam ko Arman wanda daga cikin su yana nan dawowa." Da to ta amsa tana miƙewa tsaye ta shige ɗakin ta. Ita kaɗai ta san me ke damunta. Mama ta bi ta da kallo tana girgiza kai. Sai da ta ci abinci ta yi wanka sannan ta fito da takardar assignment ɗin da aka bata, saboda yau tana fashin sallah. Zama ta yi a falon ƙasa ta cire hearing aid ɗin, saboda in dai za ta yi karatu cire shi take don ba ta son hayaniya. Kana ta fara research akan assignment ɗin. Ta yi, ta yi, ta yi iya ƙoƙarinta amma ta kasa ma gane inda assignment ɗin ya dosa. Kamar ta fasa ihu haka take ji, kamar wadda aka raɗa mata abu. Ta yi zumbur ta miƙe ta maida ta makala hearing aid ɗin, ta ɗauki takarda da littafi ta fice. Sai da ta dudduba kafa amma bata ga motar ya Imam ba. Hakan na nufin baya nan kenan. Bata yi da tunanin nata ba motar Daddy ta shigo gidan. Jiransa tai sai da ya fito sannan ta karasa tana murmushi ta karɓi briefcase ɗin hannunsa tana masa sannu da zuwa. Cikin fara'a Daddy ya ce, "A'a, ya na ganki a nan kuma, ina zaki je?" Murmushi ita ma tai tana cewa, "Daddy na, Daddy, ya Imam nake nema, zai koya min wani aiki." "Ayya, aiko yanzu muka gama waya da shi, yau evening duty gare shi, dan in ya tashi daga nan hospital ɗin ku zai wuce." "Ya salam," ta faɗa ƙasa ƙasa kafin a ce, "Tom." Daddy ya ce, "To." Daddy ya ce, "To ai ɗayan likitan yana nan ko?" Da sauri ya ce, "Eh Daddy, zan ce ya koya mini." A haka suka karasa shiga part ɗin nasu suka haye sama. Daddy ya shige ɗakinsa don yin wanka, ita kuma ta wuce ɗakin mama ta zauna kamar mai tunanin wani abu. "A'a Sana, har yanzu ciwon kan ne?" Mama ta tambaya. "A'a mama, ya daina fa, kuma na je neman shi ya Imam baya nan, da na karɓi maganin." Mama ta kalle ta sosai kafin ta ce, "Okay, to maza ki kira yayin ki zo ya baki magani ki sha, ga kinan gaba ɗaya kin canza lokaci guda." Sana ta ɓata rai. "Mama, ni fa ba wannan ba ne ba." "To menene?" In ji mama. To ba baby ne ba zai riƙe to ba baby ne ba zai riƙe wa wani malamin mu class shine wai dan jiya ban yi samu attendance din ba da yayi ba ne ya bani assignment kuma ni ban iya ba. Ta faɗa tana turo baki kamar mai shirin yin kuka. Murmushi mama ta ce, "To ai ya san me yayi tunda ya baki aiki, ai sai shi zai koya miki kamar yadda ya saba." Kallon ta kawai Sana take, bar ce komai ba. Mama ta ce, "Ai sai ki je ya koya miki tunda Imam din baya nan." Da to ta amsa tana ficewa daga ɗakin. Mama ta bi ta da kallon mamaki. Yau dan Sana za ta yi wani abu a wajen Arman sai ta tambaya. Ita yanda ta kula ma a kwana biyun nan kamar abubuwa da dama sun canza, sai dai amma ba ta fatan wata matsala ce babba kafin a zo lokacin da take jira ya zo din. Da tunane-tunane kala-kala ta fito daga ɗakin mamama ta wuce part ɗin su Arman. Sai da ta yi knocking sai ta ga ƙofar ma a buɗe take. Hakan yasa kawai ta tsaya tana saisaita nutsuwarta kafin daga bisani kawai ta shiga ɗakin bakinta ɗauke da sallama. Shi kaɗai ne a ɗakin yana kallon wani Indian film. Ya amsa mata sallamar amma bai ɗago ba. Yau ba daban abu take nema a wajensa ba, babu abin da zai sa ta kula shi, dan yadda ta kula wani bakin hali ya tsuro da shi kwanakin nan. Cikin rashin ƙwarin jiki ta ƙarasa ta zauna a ƙasa, sai da ta ɗauki saƙonni sannan ta hankali ta furta, "Baby, aiki na kawo ka koya mini." Yau karon farko ta ji dama tana da damar za ta iya kiran sa kai tsaye da sunansa yau da sai ta kira, amma san ba za ta iya ba. Sai da yayi sipping juice kafin ya ce, "Kada ki ƙara zuwa makaranta da mayafi." Da sauri ta ɗago ta kalle shi cikin ido, shi ma ita ɗin yake kalla. Hakan ya ba wa ƙwayar idanunsu damar haɗuwa waje guda. Mummunar faɗuwar gaba ta ziyarce ta yadda bata san sanda ta yi saurin ɗauke idanunta ba.
Ba shawara nake baki ba, umarni nake baki. And if you dare refuse, namu da ke namu da ke ne. Ita kam yau ta ga ta kanta a rayuwar nan. Shin haka kowace mace alakar su take canzawa da yayinta da zarar sun girma, ko kuma dai wai shi meye matsalar ne? Bata ankara ba ta ji ya sanya hannu ya karɓi book ɗin hannunta, amma duk da haka bata ɗago ba. Ya kalli question ɗin wanda ya rubuta mata ne dai ta dawo masa shi. Murmushi ya bayyana akan labbansa. Dama ya san dole sai dai ta dawo wajensa, da shi yasa ya rubuta mata wannan difficult question ɗin. Sai kuma ya basar ya ce, "Tunda kike kin taba ganin inda malami ya ba wa student assignment sannan shi wannan ɗalibin ya kai wa malamin ya masa assignment ɗin?" Ko bai faɗa ba ta san da ita yake, hakan yasa ta yin shiru. "Na san kin san hakan is part of malpractice, so bana ɗaya daga cikin waɗannan malaman." Zafi zuciyar take mata ba kaɗan ba. Yau ko da gwar suka yi suka fito ita da baby ba za ta sake kula sa ba, balantana yayanta ne sai da ya daɗe a duniya sannan ta zo. Miƙewa ta ɗauki littafin ba tare da ta ce komai ba ta fice. Bin ta yi da kallo, zuciyarsa ba daɗi. "Akwai lokaci, akwai lokaci," ya faɗa a hankali. Da gudu ta faɗa kan gadonta tana sakin wani irin kuka wanda yake fitowa tun daga ƙasar ranta. Me yasa yanzu baby ya tsane ta kamar ba kanwarsa ba? Tambayoyi ne da ita kala kala, amma babu mai amsa mata. "Ya salam," Afra ta faɗa tana ɗaga kan Sana ta ɗora kan cinyarta. "Sana, me ya faru kike kuka haka ne?" Bata iya bata amsa ba illa ci gaba da kukan da ta yi har dai ta gaji da kanta ta yi shiru tana sauke jejjerun ajiyar zuciya kafin a hankali bacci ya ɗauke ta. Ita kuwa Afra sai tafiya ta yi ba tare da ta san abin da ya faru da Sana ɗin ba. Tare suka fito da Mamama, dan yau cewa ta yi ta haƙura har kar ta je makarantar saboda ciwon kan da ke damunta, amma ta ce za ta je. Suna fitowa kamfan ɗin, shi kuma yana ƙoƙarin tahowa daga fat ɗinsu don gaishe da Mamama. Sai da ya ƙaraso ya kalle ta, hijab ɗin ne kuwa a jikinta. Wani murmushin gefen baki ya subuce masa sannan suka gaisa da Mamama. Sana ko inda yake bata kalla ba. Sannan Mamama ta ce, "Yauwa Arman, sauke min Sana a makaranta mana." Da sauri ta dago ta kalli Mamaman kamar za ta ce da ita a direba zai kai ta. Babu musu ya ce to. Sai da ya shiga motar sannan ta yi wa Mama sallama ta wuce motar, fuskar nan babu walwala. Shi dariya ma ta bashi, amma sai ya maze ya tashi motar suka fice. Tafiyar kuma kurame suka yi, babu wanda ya ce wa dan uwansa uffan. Sai da ya gaji dan kansa ya kunna ɗaya daga cikin waƙoƙin Arijit Singh, kasancewarsu duk su biyun ma'abuta kallon fim ɗin Indiya ne, taken Geruwa. Duk da yadda take son waƙar, amma sai ta basar ta kamar bata ji ba. Cikin haka wayar ta soma ringing. Sanam ya bayyana akan wayar. Murmushi ya wanzu akan fuskar ta kafin ta daga wayar tana karawa a kunnenta. "Ban ji me aka ce a ɗayan ɓangaren ba, amma na ji ta ce cikin shagwaba, 'Kai ya ban yanzu fa nafi.'" Kafin ta karasa ta ji ya jawo mahaukacin burki wanda ya sanadiyar yin gaba da komawarta baya har wayar na subucewa daga hannunta. Kansa ya jingina akan sitiyarin ta tare da ya ce komai ba. To ko dai ba shi da lafiya? Ta tambayi kanta. A hankali ya daga hannu yana nuna mata hanyar fita. Da mamaki ta kalle shi. Mai baby ke nufi ne? Yana nufin in fita kenan in hauna fef komi? "Yes, I mean so," ya bata amsa, kasancewar ya ji abin da ta faɗa ɗin a fili. Sai da ta runtsa idanunta kafin ta ɗauki wayar ta fice a motar cikin wani irin yanayi da na kasa fahimta. Ranar wuni ta cikin tunani cin kashin da Arman yi mata. Ba dan bata da tabbaci ba sai ta ce Arman ba dan mama ba ne, mama ba ne. Yanzu dai kam cin mutuncin yayi yawa, za ta fara jurewa tana dukewa kuma tana ramawa. Hangota da ya Imam ne ya sanya shi tahowa fuskar ɗauke da murmushi yake faɗin, "Eh, yan makaranta an fito kenan." Murmushi ta maida masa kana ta ce, "Yau ta safe ce da mu." "Okay, to Allah ya taimaka." "Amin," ta faɗa tana shirin wucewa. An baki ji ba Sana? Juyawa dai tana kallon sai ya ce, "Har yanzu ban ji amsar tambaya ta ba, ina jiran ta." "Eh ya Imam, sauri nake yanzu kam, za mu yi maganar insha Allah." "To ai shikenan Sana, Allah ya tsare, ni ma dan asibiti zan wuce ni, ai da na ajiye ki." "A babu komai ya Imam, na gode sosai," ta faɗa tana wucewa. Ya bi ta da kallo yana murmushi. Karfe 4 kenan mama tana jiran dawowar Sana, amma har yanzu shiru. Gashi ta kira wayar da ba ta shiga. Wasa wasa dai har wajen magriba babu ita babu dalilinta. Daga nan kuma sai hankalinta ya fara tashi. Ba ɓata lokaci ta kira Arman a waya sai ta shaida masa. Ba ƙaramin tashi hankalinsa ya ba, dan yau ne ƙarshen shiga ajin su kuma shine last daga shi suka tashi. Amma abin mamaki yanzu 6 mama na faɗa masa bata dawo ba. "Oh shit," ya faɗa yana dukan bench ɗin gabansa. Sauri sauri ya fito ya wuce makarantar su tasu. Sai dai abin mamaki ba ta nan. Ita ba ƙawaye gare ta ba, ballantana a ce ko gidansu ta je. Sai da ya fara tara Afra da Amra ya tambaye su ko tana da wasu ƙawayen, amma suka ce a'a, sai dai cosmetics kawai. Wasa wasa fa zance yake wajen zance ya kai wajen duk 'yan gidan cewa Sana bata dawo gida ba har yanzu, gashi kuma ana ta kiran wayarta bata shiga. Gaba ɗaya hankalin 'yan gidan ta ya tashe yake, especially masoyan nata kuwa kowa ya dukufa wajen gano inda ta je.
A hankali ta fara buɗe idanunta waɗanda suka mata nauyi, ta fara raba idanu. Da mamaki take kallon ɗakin da take. "A ina nake?" ta faɗa a fili tana sake bin ɗakin da kallo. A hankali ta ji an turo ƙofar, gaba ɗaya hankalinta ba da tana nan ganin sai shigowa. Gaba ɗaya hankalinta ta ba da tana son ganin mai shigowa. Su uku ne suka shigo, dukkaninsu manya katun katun kuma baƙaƙe. Da kallo ta bisa bata ce komai ba. Ɗaya daga cikinsu ya kalle ta, fuskarsa babu yabo babu fallasa, ya ce.